من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 199 da karatun Al'adabul Mufradu wanda muke gabatarwa, littafin al-Imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 853 kadai insha Allah, wato daga shafi na 278. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan tafiya ta bayan babban mutum. Tafiya ta bayan babban mutum. Imam Bukhari ya yi babi a kansa na matsayin tafiya ta bayan mutum, babban mutum, maimakon ta gabansa. Babi na 379, kaifal mashyu ma'al kubara'i, ta yaya tafiya za ta kasance, ta yaya za a yi tafiya ma'al kubara'i tare da manyan mutane, wa ahlil fadli, da kuma masu falala. Idan aka ce manyan mutane, ana nufin masu yawan shekaru. Alkabiru shine wanda yake Kabiru sinni, mutumin da ke da yawan shekaru. Idan kana tafiya da shi, ta ina za ka kasance, ta gabansa ko ta bayan shi? Wa ahlil fadli, da kuma masu falala. Idan aka ce masu falala, ba yawan shekaru ba, kamar kana tafiya da wani mai mukami ko mai ilimi ko mai ƙoƙari ta wajen tsaye da addini, wanda ya samu ɗaukaka sama da kai ta wani dalili, shine ahlul fadli. Amma idan aka ce alkubara'u, waɗanda suke da yawan shekaru. Al-Imam Bukhari bai yanke hukunci game da wannan matsalar ba, shi yasa ya bata a matsayin tambaya. Babin sa ɗin shi kansa ilimi ne. Shi al-Imam Bukhari idan ya tsara babi, to babin in ka duba da kyau zaka ga shi kansa ilimi. Maimakon ya ce idan za ka yi tafiya da babban mutum ka bi bayansa, ga babi, sai ya ce yaya za a yi tafiya da manyan mutane da kuma masu falala? Kaga ya bar amsa gare ka. Shin za ka tafi ta bayansa ne ko ta gaban shi ko ta gefensa? Shine ya kawo hadisi na 853. Haddathana Abu Ma'mar. Abu Ma'mar shine Abdullah bin Amr al-Basri, amma an fi saninsa da al-Muq'ad. Abu Ma'mar gurgu, wani babban malami, Allah maɗaukaki ya masa rahama, yana cikin malaman al-Imam Bukhari. قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد البصري قال حدثنا عبد العزيز البصري الأعمى. شي wannan malamin makaho ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ilimi mai yawan gaske. An Anas, ya karbo hadisin nan daga Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Qala Anas ya ce bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sa'ilin da annabi fi nakhlin lana, ya shiga gonar dabinonmu. Fi nakhlin, annakhlu itatuwan dabino. Yace muna da wata gona ta itatuwan dabino. Abinda ya sa ya ce gonarsu, saboda mijin mahaifiyarsa shi ya mallaki gonan, shine Abu Talha.
Shi yasa ya fassara da kyau don ka gane, ya ce nakhlin li Abi Talhata, wato itatuwan dabino na Abu Talhata al-Ansari, mijin mahaifiyarsa. Ba shi ya haife shi ba, amma yana auren mahaifiyarsa a bayan mutuwar mahaifin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gona ta dabino ta Abu Talhat al-Ansari, tabarraza li hajatihi, wato ya fita domin biyan bukatarsa. Kharaja li hajatihi shine tabarraza, kharaja li hajatihi, manzo Allah ya fita saboda biyan bukatarsa. Wa Bilalun yamshi wara'ahu, kuma Bilal yana tafiya ta bayan manzon Allah. Sai ya ce yukrimun nabiyya, yana daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, an yamshiya ila janbihi, akan a ce yayi tafiya ta gefen manzon Allah. Wato yana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ganin bai dace a ce shi Bilal yana tafiya ta gefen annabi, suna tafiya gefe da gefe. Saboda haka yana bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana gaba, shi yana baya. Daga Anas ya tabbatar mana abin da yasa Bilal ya haka saboda darajar manzon Allah. Famarra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo wucewa bi kabrin, wani kabari. Faqama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Hatta tamma ilaihi Bilal, har sai da Bilal ya iso gare shi. Tamma ilaihi Bilalun, har sai da Bilal ya iso gare shi. Tamma minat tamam, ma'anarta wasala ila nabi wantaha ilai, har sai da Bilal ya ƙaraso inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wanda ya nuna akwai tazara a tsakanin su kenan. Manzon Allah da ya tsaya, Bilal sai ya taho. Faqala, sai manzon Allah ya ce, wai haka ya Bilal, ce kai to ya kai Bilal, hal tasma'u ma asma'u, ko shin kana jin abin da nake ji kuwa? Kala, sai Bilal ya ce, ma asma'u shay'an, ni bana jin komi. Fa kala, sai manzon Allah ya ce, sahibu hadha al-qabri yu'azzabu, mai wannan kabarin ana masa azaba. Nas'alullah salamata wal afiya. Fa wujida yahudiyya, sai aka samu wanda aka binne a wannan kabarin ashe ba Yahudi. To wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban a littafin al-Musnad al-Imam Ahmad, shine hadisi na 5552. Al-Imam Ahmad dama a tsarin littafinsa yakan kawo riwayoyi daban-daban na hadisi. A wata riwayar manzon Allah ya ce, ya Bilal, hal tasma'u ma asma'u? Qala la wallahi ya Rasulullahi ma asma'uhu. Manzon Allah ya ce, Bilal, kana jin ku abin da nake ji? Sai Bilal ya ce, wallahi ya Rasulullahi ba na ji. Kala, sai ya ce, ala tasma'u ahla hadhihi alquburi yu'azzabuna? Ashe baka ji waɗanda ke cikin kaburburan nan ana musu azaba ba? Kaga a wannan riwaya tana gwada ba mutum ɗaya ba ne. Ashe baka ji waɗanda suke kwance a cikin kaburburan nan ana musu azaba ba ka ji? Ya'ani kuburar jahiliya. Anas bin Malik a wannan riwayar ya ce kaburbura ne na mutanen da. Da aka ce mutanen da waɗanda sun yi rayuwa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada wata riwayar ya ce sahibul qabri yu'azzabu, babu kalmar haza, sahibul qabri yu'azzabu. Wannan riwayar ma ta zo cikin al-Musnad. Qala Anas ya ce fasu'ila anhu, sai aka yi bincike, manzon Allah sai ya tambaya game da wanda aka binne a wannan kabarin. Fa wajada yahudiyan, sai ya samu ba Yahudi. Fa wajada, amma a nan aka sa fa wujida yahudiyan, duk ma'anar ɗaya ne, lafuzan suna ɗan bambanta kasancewar riwayoyin sun zo daban. Wannan riwayar Anas ya ce dakhala nabiyyu khariban libanin najjari. Wata riwayar ce akwai lokacin da annabi ya shiga kufayi na kabilar Banu Najjar a garin Madina. Wa kana yaqdi fiha hajatuhu, manzon Allah yakan yana ya tafi saboda biya bukatarsa. Anas ya ce a wannan labari kaga ya bambanta da wancan, lokacin da annabi ya shiga wannan kufayi, Fa kharaja ilaina maz'uran aw fazi'an. Sai ga manzon Allah ya fito a razane ko a firgice. Fa sa'ala an mata dufina haza. Manzon Allah da ya fito sai yake tambaya, yaushe aka binne wannan mutumin? Fa kalu, suka ce, ya Rasulullah, dufina hada fil jahiliyya. Ai shi wannan mutumin da kake gani kabarin nan, an binne mutumin ne tun a zamanin jahiliya, wato kafin bayyana musulunci. Fa a'jabahu zalika, sai manzon Allah ya ji daɗi. Wato ya ji daɗi ba a zamaninsa ba ne bare a samu wani na ƙwarai ake ma irin wannan azaba. Sai manzon Allah ya ce, laula Allah tadafanu, in ba dan ina gudun za ku ki binne mamata ba, la sa'altu Allah Tabaraka wa ta'ala, da na roki Allah a yanzu ɗin nan, an yusmi'akum min azabil ahli al-qabri ma asma'ani. Da a yanzu ɗin nan na roki Allah ya sa ku iya jin irin azabar da ake wa mutanen nan kamar yadda Allah ya ji yadda. Amma idan kun ji, ba za ku sake binne mutum ba. Kuma azabar dai ko ba a binne mutum ba tana nan ga wanda za a masa azaban. Allah shi kare. Saboda shi Allah ba a mai dabara, ko ba a binne gawar ba, wannan azabar tana nan. Hadisin nan labarin ya bambanta da wanda al-Imam Bukhari ya kawo, amma ma'anarsu tana tafiya kamar tare. Akwai riwaya ta al-Imam Nasa'i da al-Imam Ibn Hibban. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin mujallal na farko, shafi na 293. Hadisin ingantacce ne. Kuma al-Imam Muslim ma ya kawo hadisin muktasaran. In ka dubi Sahihu Muslim, Kitabu Jana'iz, zaka ga hadisin bai zo da tsayi ba. A littafin Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, labarin ya taho, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, ala tasma'u ahlal quburi yu'azzabuna? Shin baka ji waɗanda ke kaburburan nan ana musu azaba ba? Daga cikin malaman da suka tattaro riwayoyin labarin da suke tabbatar da aukuwar azaban kabari ga mutanen jahiliya akwai al-Imam Baihaqi, littafin da ya rubuta Isbatu Azabil Qabri, littafi ne guda musamman, Isbatu Azabil Qabri, tabbatar da azaban kabari. Ya tattaro hadisan da yawa waɗanda suke tabbatar da an yi ma waɗanda suka mutu a zamanin jahiliya azaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji. Wannan hadisin da muka karanta yana Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 655. Hadisin ya inganta. Kuma al-Imam Abu Dawud har yanzu shi ma ya rawaito wannan hadisin da muka karanta, ya rawaito da labari mai tsawo. Shi hadisinsa labarin ya zo da tsayi. Anas bin Malik ya ce, inna nabiyallahi dakhala nakhlan libanin Najjar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gonar dabino ta kabilar Banu Najjar, Larabawan Madina. Ya shiga gonar dabinon su. Kaga ya bambanta da wancan hadisi na Bilal, wanda Anas ya ayyana gonar da aka shiga ita ce ta mijin mahaifiyarsa Abu Talhat al-Ansari. Amma wannan riwayar nan da ta zo a Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona ta kabilar Banu Najjar, gonar dabino. Fa sami'a sautan, manzon Allah ya ji wata ƙara, fa fazi'a, sai manzon Allah ya razana. Sai ce, man ashabu hadhihi alqubur, suwaye masu waɗannan kaburbura? Qalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, nasu matu fil jahiliya. Su waɗanda aka binne a nan ba mutanen yau ba ne, mutanen da ne, wato tsohuwar makabarta ce. Da wannan ke nuna maka tun kafin zuwa manzon Allah su Larabawa suna daraja makabarta, sukan ƙyale ta matsayin wakafi, ba a taɓa ta. Faƙala, sai manzon Allah ya ce masahabbai, ta'awwazu billahi min azabil qabr, ku riƙa neman tsarin Allah game da azabar kabari, wa min fitnatid Dajjal, da kuma fitinar Almasihu Dajjal. Suka ce, wa mimma zaka ya Rasulullah, me ya faru da har kake cewa mu nemi tsarin Allah game da azabar kabari? Tunda Annabi sai da ya tambaye su suwaye a kwance a waɗannan kaburbura kafin ya ce ku nemi tsarin Allah game da azabar kabari. Wannan yasa sahabbai suka gane akwai abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce, innal mu'mina idza wudi'a fi qabrihi, shi mumini fa idan an kwantar da shi a kabari, atahu malakun, mala'ika yana zuwa ma, fa yaqulu lahu ma kunta ta'budu, Mala'ikan zai ce masa, me kake bauta a lokacin da kake da rai? Shine manzon Allah ya ce fa inillahu hadahu, idan Allah ya shiryar da mutum, kaga wannan ya gwada ba dabara ka bace, sai wanda Allah ya shiryar da shi. Dabarar mutum ta kare a lokacin yana da rai, in ya mutu halinsa ke bin shi. Allah ka tsare mu. Fa inillahu hadahu, idan Allah ya shiryar da mutum, kala to zai ba da amsa mai kyau, zai ce kuntu a'budullah, lokacin ina dare ina bautan Allah ne. Fa yuqalu lahu, za a ce masa ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me kake cewa game da mutumin nan? Ba za ma a kira sunan manzon Allah ba. Kai ka san mutum ɗaya ne za a tambaye ka a lahira, ko babanka ba za a tambaye shi ka ba, manzon Allah. Me za ka ce game da mutumin nan? Fa yaqulu, sai ya ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah. Kaga musulmi ya riga ya sani, dama ya sani, in dai har aka ma tambaya a bayan mutuwa game da wani, ka san manzon Allah. Shine manzon Allah ya ce fa ma yus'alu an shay'in ghairiha, ba za a tambaye shi komai ba in ban da waɗannan. A wannan riwaya kenan, shi kadai. Saboda haka jarabawa Allah ta yi ta kowa sauƙi saboda rahamar Allah, ba irin ta mutane ba ce jarabawa da za a yi don a kure ka. La, shi Allah zai maka jarabawa don ka tabbatar ne ka riga ka sani, kuma amsar ma tana da sauƙi. Amma fa in ka yi rayuwa ta imani shine Allah zai maka saukinta. Amma in mutum bai yi rayuwa ta imani ba, wallahi ba zai iya ba da amsa ba. Wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah ya ce zai batar da basiran azzalimi, ba zai iya gane amsa ba. Allah ka sa ba mu ciki. Fa yuntalaqu bihi ila baitin kana lahu fi nar. Manzon Allah ya ce za a ɗauki mutum daga nan a kai shi wata gida a wuta. Gashi ya ba da amsa mai kyau. Idan aka je za a ce masa haza baituka, kaga wannan gidanka kenan, kana laka fi nari, wanda aka maka a wuta, walakin Allah asamaka wa rahimaka fa abdalaka. Amma Allah ya tsare ka, Allah ya maka rahama, Allah ya canza maka baitan fil jannati, yanzu wani gida ne zaka samu a aljanna. Fa yaqulu, mutum saboda jin daɗi zai ce da'uni hatta azhaba fa ubashshira ahli, ku ƙyale ni mana in je gida iyali na albishir na tsira. Wato idan mutum ya samu ɗauki yakan yi ma magana da ma ba za ta yi ba. Fa yuqalu, sai a ce masa uskun, ka nutsu. Manzo Allah ya ce wa innal kafira, shi ko kafiri, idza wudi'a fi qabrihi, idan aka kwantar da shi a kabarinsa, atahu malakun, mala'ika zai zo, fayantahiruhu, mala'ikan zai daka mar tsawa. Fa yaqulu lahu, zai ce masa ma kunta ta'budu, ashe tambayar ma za a mai ne da tsawa na tashin hankali. Da ganin haka ya san dai ba labari mai kyau. Me kake bauta a lokacin da kake da rai? Fa yaqulu, zai ce la adri, ban ma sani ba. Fa yuqalu lahu, za a ce masa la daraita wa la talaita. Fa yuqalu lahu fa ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli. Tambaya ta biyu, shi wannan mutumin fa me zaka ce game da shi? Fa yaqulu, zai ce kuntu aqulu ma yaqulu nasu, ni ina faɗin abin da mutane ke faɗa. Da wannan yake nuna da kafiri da munafiki amsa ɗaya za su bayar, saboda ƙarshen maganarsa tana nuna shi munafiki ne ba kafiri ba ne. Ya yadda akwai manzon Allah, amma ya ce yana faɗin abin da ya ji an faɗa ne ba tare da ya kudurta a zuciyarsa ba. Kaga ba kafiri ba ne. Fa yuqalu lahu, za a ce masa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul, me kake faɗi game da wannan mutum? Ga amsa da ya bayar. Manzon Allah ya ce fa yadribuhu bi mitraqin min hadid, wannan mala'ika zai buge shi da wani guduma na ƙarfe, baina uzunaihi, a tsakanin kunnuwansa biyu. Fa yasihu sayhatan, zai daka wata tsawa, wani ihu, yasma'uha al-khalqu ghayru thaqalaini, duk halittun Allah suna ji in banda aljanu da mutane, amma kowa yana jin karar da wannan mutumi zai. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sahih sunan Abi Dawud hadisi na 4751, sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1930, Sahihu Targhib hadisin 3555. Sannan akwai wata riwayar har yanzu. An Anas anna Rasulullahi marra ala baglatihi shahba'i bi ha'iti libani Najjar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hawan alfadarinsa, ya wuce shinge na itatuwan dabino na kabilar Banu Najjar. Fasami aswata qaumin, ya ji sautin wasu mutane, yu'azzabuna, ana musu azaba, fi quburihim, a cikin kaburburansu. Fasahatul bagla, alfadarin da manzon Allah yake kai, shi ma sai ya daka ihu saboda yana jin ƙara. Faqala nabi, sai manzon Allah ya ce masa habbai, laula an la tadafanu, in ba dan ina gudun ba za ku riƙa binne mamata ba, la sa'altu Allah azza wa jalla an yusmi'akum azab al-qabri, da na roki Allah ya jiyar da ku kaɗan daga azaban kabari. Wato hadisin nan ya taho da lafuzza daban-daban, kuma dukkansu suna al-musnad min iddati turuqin kulliha sihahun. Duk hanyar da hadisin nan ya zo ta inganta. Duk wata riwaya da muka karanta ingantacciya ce daga manzon Allah. To kuma ba Anas bin Malik kaɗai ya ba da labarin nan ba, akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Zaid bin Sabit. To sannan akwai hadisin da ya fi su kuma ta wajen inganci, shine riwayar Al-Bara' bin Azib da kuma Abu Ayyub al-Ansari da Abdullah bin Mas'ud. Wannan riwayoyi suna Sahih Bukhari, Sahih Muslim da Al-Musnad da kuma Sunanul Imam an-Nasa'i. Misali hadisin Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mauta la yu'azzabuna fi quburihim, lallai mamata matattu ana musu azaba a cikin kaburburansu. Hatta innal baha'ima tasma'u aswatahum, har dabbobi suna jin muryoyin waɗanda ake wa azaba ɗin da a kwanciyar kabari. Wanda yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani wa isnaduhu hasan aidan. Hadisin da muka karanta, idan ka lura da shi, yana ɗauke da abubuwa guda biyu. Abu na farko, yana tabbatar mana akwai azaban kabari. Ya Allah ka tsare. Babu shakka akwai azaban kabari. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta nuna misalai game da azaban kabari tun zamanin manzon Allah, tun lokacin annabi yana da rai, kuma har zuwa yau za ka riƙa ji jifa-jifa wasu abubuwan mamaki sun faru a wata makabarta. Wato hikima ce ta Allah, bai bar dabbobi kaɗai za su ji abin ba, yakan ma bayyana ta yadda mutane za su gane, saboda ya zama ishara ga ɗan adam, mutum ya gyara aikinsa kafin lokaci ya ƙure. Lokaci ne kaɗan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗiba mana, mantuwa ne da mutane. Duniyar nan da ka gani, da can baka nan, da can baka nan. Duk shekarun da kake da shi, kafin a haife ka ina kake? Baka nan. Duniyar nan da Allah ya kawo ta, sai ya dinga turo mutane na jarraba su. Abinda manzo Allah ya faɗa mana kenan. Wa inna Allaha mustaqlifukum fiha fanazirun kaifa ta'malu. Allah zai kawo wannan ya ɗauke, ya kawo wannan ya ɗauke, yana duba wani irin aiki za a yi. Wani in ya zo duniyar sai ya shantake, gani yake kawai in bai more ta bai ji daɗi ba. Kuma da ya moran, da ya tsoraci Allah, sai ya mutu. Mutuwan nan tana nan tafi. Da mutuwan nan fa in mutum bai yi mai kyau ba, yana cikin bala'i. Wato akwai hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo, yana babu alamatin nubuwa fil Islam. Akwai babin da al-Imam Bukhari ya yi musamman a Sahihul Bukhari na alamomi da suke tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah. Kusan duk malaman hadisi sun yi irin waɗannan babuka ɗin. Zaka ga wani malami ya yi babi sai ya kawo dalilai da za su nuna maka Annabi Muhammad gaskiya ne. Mu'ujiza, abin mamaki. Akwai babin da ya yi sai ya tattaro hadisai masu ban mamaki, abubuwan da suka auku a zamanin manzon Allah. Shi ma al-Imam Ahmad ya kawo, al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin, yana kitabu sifatin munafiqina wa ahkamihim. Akwai littafin da ya ware a Sahihu Muslim saboda bayani akan munafikai. Allah ka tsare mu. Shine hadisi na 2781, Sahih Bukhari kuma hadisi na 3421. Al-Imam Baihaqi shi ya rubuta littafi wanda nashi ya fi girma Dala'ilun Nubuwa. Ba shi kaɗai ya rubuta ba, malaman da suka rubuta littafai Dala'ilun Nubuwa suna da yawa. Kuma duk littafin da kaga an sa Dala'ilun Nubuwa, littafi ne muhimmi, saboda yana tattaro mu'ujizozin manzon Allah, abubuwan mamaki da suka faru game da annabi waɗanda suke tabbatar da annabi Muhammad gaskiya ne. Wato shi yasa malamai suke cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala kowane annabi an ba shi mu'jiza. Fa inna an-nabiyya min al-anbiya alaihi salam kana ya'ti bil ayati, kowane annabi da mu'jizarsa, amma idan annabin ya mutu mu'jizar sai ta mutu. To da annabi ya mutu mu'jizar ta mutu, tanqadi bi mautihi. Wannan mu'jizar da aka ba mu annabin ta tafi, ta kare in annabin ya mutu. To shikenan, da zaran annabi ya rasu, fa qalla lizalika man yatba'u. Daga ranar da annabi ya mutu sai kaga mabiyansa suna raguwa, suna raguwa saboda mu'jizar ta tafi. Har a wayi gari mabiyar sun kare. Amma shi annabi Muhammad da Allah ya tashi sai ya bashi mu'jiza. Mu'jizar da manzon Allah ya tafi ba ta ragu ba. Saboda haka abin da zai baka mamaki, yawan musulmai a duniyan nan sun ninka ninkin ba ninki adadin musulmai da suke tare da manzon Allah, kuma kullum karuwa suke. Kaga mu'jizar manzon Allah ta zama akasin mu'jizar annabawa magabata. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam kasura atba'uhu likauni mu'jizatihi al-kubra baqiyatan ba'dahu. Mu'jizar da Allah ya ba mu annabi mafi girma ita ce alqur'ani. Da ka karanta alqur'ani kullum gani kake yau Allah ya saukar da shi, kuma abin mamakinsa bai karewa, tasirin da yake ma zuciya bai gushewa. Saboda haka yasa musulmai karuwa suke. Ka duba dai ba da larabci ba, da Hausa za ka yi wa'azi a musulunta, da turanci za ka yi wa'azi a musulunta, da yare za ka yi wa'azi a musulunta. Wani irin littafi ne? Kai ka san littafin nan ba wai saboda an yi shi da larabci ba ne, akwai wata albarka ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a ciki. Wato Anas bin Malik ya ba da labarin nan, ya ce kana rajulun nasraniyan fa aslama. An samu wani mutum kirista a zamanin annabi, ya zo ya musulunta. Wa qara al-baqara wa ali Imran, ya haddace suratul baqara da suratul ali Imran. Manzo Allah da ya ga ƙoƙarinsa sai ya ja shi a jiki. Fa kana yaktubu lin nabiyyi, ya zama yana cikin sakatarorin manzon Allah. Idan an saukar da wahayi sai ya ce kai rubuta. Annabi yana kusantar ire-iren waɗannan masu iya rubutu. Da zarar wahayi ya zo sai a ce to wani zo rubuta wannan aya da Allah ya saukar. Ana nan fa da nasaraniya sai ya yi ridda, sai ya koma kirista. Ya koma kirista sai yana yayatawa a gari, ma ya gari Muhammadun, Muhammadu ai bai san komai ba, illa ma katabtu lahu, ni nake rubuta ma duk abin da kuka je yana faɗa. Fa'ujibu bihi, sai kafirai suka yi sha'awarsa, ana jin daɗi, za a girmama shi. Ai ko bai daɗe ba, fama labisa an qasama Allahu unuqahu fi, bai daɗe ba sai Allah ya kashe shi. Fa amatahu Allah, Allah ya karɓi ransa. Fa dafanuhu, suka je bayan gari aka binne shi. Fa asbaha wa qad lafadathu al-ard, da gari ya waye ƙasa ta fitar da shi, ƙasa ta harbo gawan. Faƙalu, aka zo aka ce musu wannan fa da aka binne jiya fa gashi na a waje. Yawwa, haza fi'il Muhammad wa ashabu, mun san ba wanda zai banda Muhammadu da sahabban shi. Lamma haraba minhum, saboda ya guje su, na bashu an sahibina, shine suka bi bayan mu, bayan mun binne suka tone. Fa alqahu, suka jefar da gawan a waje. Mugunta ce. Fa hafaru lahu, wannan karo suka tona rami, fa a'maku, yayi zurfi yanda in ma za ka sake tonowa ne ka wahala. Fa asbaha, gari na wayewa, wa qad lafadatu al-ard, kasa ta sake harbo shi. Fa qalu, suka ce hadha fi'lu Muhammad, tab wannan lai Muhammadu kiyayyasa da mutumin nan ta yi isa da shi da sahabbansa. Na bashu an sahibina, duk ramin da muka da suka tono shi. Amma haraba minhu, saboda kawai ya ba su. Kaga tsananin kiyayya. Fa alqawhu, Fa hafaru lahu, wannan karo suka mai tono ya kai rijiya. A'amaku lahu fil ardi mastata'u, inji Anas, duk irin zurfin da za su yi sai da suka yi. Sannan aka sashi da igiya aka kwantar da gawa aka binne. Fa asbaha wa qad lafazathu al-ardu, gari na wayewa ƙasa ta jefo shi. Fa alimu annahu laysa minan nas, suka ce kai, wannan ba aikin mutane ba ne. Fa alimu annahu min Allah azza wa jalla, sun tabbata ba wanda zai yi wannan abin in ba Allah ba. Fa alqawhu, saboda haka sai suka jefar da shi, wa tarakuhu manbuzan, nan suka watsar da shi, kowa ya gabansa. Wanda shi ke gwada maka in kai kafirci don wani, in dai ka mutu kuma shi ke nan kora, ba abin da zai iya maka. Akwai riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, Anas ya ce fa'alimu annahu laysa minan nasi wa annahu min Allah azza wa jalla. Lokacin da aka zo aka samu annabi, ya Rasulullah, mutumin nan da yayi ridda ga abin da ya faru da shi. Sai manzon Allah ya ce innal arda la taqbaluhu, da ma sun bari da ya fi musu, don ko ƙasa ba za ta karɓe shi ba. Manzon Allah ya ce ƙasa ba ta karɓansa. Wanda shi ke gwada maka haɗarin zagin manzon Allah. Duk wanda zai tozarta manzon Allah, to wallahi yana cikin bala'i, yana da rai har bayan mutuwar shi. Wanda wannan abu ne hadisin ya kai makura ta inganci, malamai manya masana hadisi sun tabbatar da shi gaskiya ne, kuma ba shi kaɗai ba ne. Da za mu ƙirga ire-irensu karatun yau sai a ce mun fasa, wallahi suna da yawa waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, wato ta sashin waɗanda suka tozarta addinin Allah, Allah Maɗaukaki ya kunyata su tun daga duniya. Wannan yana cikin abubuwan da suka ƙarfafa imanin sahabban manzon Allah. Don haka yasa yana da wuya ka samu sahabi wanda ya fi son kansa akan manzon Allah. Wallahi duk sahabbai da ka sani sun fi son manzon Allah akan rayukansu, saboda a kullum Allah yana nuna musu abin mamaki wanda ke ƙarfafa musu imani, waɗanda ke kawar da shakkar cewa annabi Muhammad manzo ne daga Allah na gaske. Wanda shine abu na farko da wannan labari hadisin da muka karanta yake karantar da mu, wato azaban kabari gaskiya ne, wajibi ne musulmi ya gaskanta. Allah maɗaukaki ya kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Shine yadda ake mu'amala da manyan mutane ta wajen tafiya. Dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin nan kenan. Idan za ka yi tafiya da babban mutum, ta ina za ka kasance gare shi, ta bayansa ko ta gefensa? Wato al-Imam Bukhari ya gabatar da wani babi wanda mun karanta a littafin nan a baya a darasi na 32, shine babi na 23 a littafin nan, inda yake magana game da hakkokin iyaye. La yusammi rajulu abahu, sunan babin da yayi a can baya kenan. Kada mutum ya kira sunan babansa. Yayi wannan babi sai ya kawo hadisi na 44 a littafin al-Adab al-Mufrad ɗin nan, anna Abu Huraira absara rajulaini. Abu Huraira ya ga wasu mutane biyu suna tafiya. Fa qala li ahadihima, sai Abu Huraira ya tambayi ɗaya daga cikin su, ma hadha minka, me tsakaninka da wannan mutumin da kuke tafiya tare? Fa qala, sai ya ce, abi, ai wannan babana ne. Fa qala, sai Abu Huraira ya ce masa, la tusammihi bismihi, to kar ka yadda ka riƙa kiransa da sunan shi. Karka kira babanka da sunansa, ka kira shi baba maimakon ka kira suna. Wala tamshi amamahu, kuma kar ka yi tafiya ta gabansa. Wala tajlis qablahu, kuma in kun tafi wani waje tare to kar ka fara zama sai shi ya fara zama. Abu Hurairah dai sahabi manzon Allah ne. Mun karanta wannan hadisin a baya. To da yake al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ne game da girmama mahaifi, to sai ya gabari ya kawo wannan hadisin kuma a nan game da girmama mutumin da ba mahaifinka ba amma yana da shekaru, ko kuma wani mutum ne mai mukami yana sama da kai. Bai bar wancan hadisin kaɗai ba, don wancan bai shafi waɗannan ba. Sai zama ya kawo hadisai kashi biyu waɗanda sun shafi dai girmama mutane kashi biyu, da mai yawan shekaru da mai falala mai mukami sama da kai. In an ce mai yawan shekaru, kaga babanka ma ya shiga, duk wanda ya girme ka. Al-Imam Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawziyyi, ibn al-Jawziyyi ba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, Ibn al-Jawziyyi ya rasu a hijira ta 508, shekara 935 da suka wuce. Akwai littafin sa Kitabul Birri was Sila, yana da littafai muhimmai ƙanana ƙanana da ya rubuta. A littafin babi na 7, babu kaifiyatul birri bil walidain, yanda ake kirki ga iyaye, ya kawo hadisi na 26, hadisin Abu Gassan Ad-Dabbi, annahu kharaja yamshi bi dhahri al-harra. Wanda wannan hadisin shine ya bayyana mutumin da Abu Huraira ya gan shi yana tafiya tare da mahaifinsa. Shi da kansa yaron yake ba da labari. Sunan shi Abu Gassan Ad-Dabbi, kharaja yamshi bi dhahri al-harra. Al-harra a Madina, in ka tafi bayan garin Madina zaka ga wasu irin duwatsu ne baƙaƙe marmara masu wuyan tafiya a kai, iya ganinka, wanda shi ake ce ma alharra. Ardun bi zahirin Madina biha hijaratu sudun kabir. In ma kana mota daga Madina zaka zo Makka, zaka riga ganin su, za ga wannan, wato haka Allah ya tsara wannan duwatsun, da wuya ka ga irinsu a duniya in ba wurin ba. Amma tafiya a kanta yana da kamar dai tafiya ne akan marmara, ka san ba daɗi. Ya ce ya gan shi da shi da babansa a wannan guri, khalfahu wa abuhu khalfahu, suna tafiya ga baban yana baya. Falahikahu Abu Hurairah, shine sai Abu Hurairah ya sauri sai ya haɗu da ɗan, sai ya ce masa, man hadha alladhi yamshi khalfaka, shin wannan da yake tafiya a bayan ka ɗin nan me ya tsakaninku da shi? Kala sai ya ce, abi, babana ne. Kala sai Abu Hurairah ya ce, akhta'tal haqqa, ka kuskure gaskiya, walam tuwafiqi sunna, kuma baka dace da sunnar Manzon Allah. Sai ya ce masa, la tamshi baina yaday abika, ka daina tafiya a gaban mahaifinka, walakin imshi an yaminihi aw khalfihi, kai tafiya in ma kana ta daman shi ko ta hagunsa. Malamai suna rinjayar da dama akan hagu saboda me? La'akari da yadda tsayuwar sallah take. In ka taho zaka samu liman shi kaɗai yana sallah, ai ta daman shi zaka tsaya. An bar hagun don me? Saboda idan liman yayi kaki akwai inda zai tofar, ko wasu wasi ya same shi zai yi tofi, ta hagu zai yi.
Saboda haka ba a yin sahu ta hagun liman sai a larura. To la'akari da wannan, tun zamanin sahabbai suka ga cewa tsayuwa ta dama ya fi tsayuwa ta hagu, ko da tafiya kuke. In kana tafiya da mutum, kana ta daman shi ya fi kana hagunsa. Zai ce wala tada ahadan yaqta'u bainaka wa bainahu. Idan kana tafiya da mahaifinka, kar ka yadda kuma wani ya shiga tsakaninku, saboda ya nuna baka damu da shi ba. Idan kuna tafiya tare, to kar ka yadda wani ya shiga tsakaninku, wato maza maza kana kusa da shi saboda kana jiran ko zai ba da umarni ka ɗauka. Amma idan kuna tafiya kayi nesa, sai ya waiga ya kwana kira, akwai alamar shi kansa zai ji baka girmama shi, tunda har ya ce zo ku tafi, kaga kenan akwai wani abu muhimmi tare, don haka bai kamata ka yi nisa da shi. Wala ta'khudh arqan nazara ilaihi abuka. Yace idan ma abinci za ku ci, idan kaga babanka ya hangi wani nama, to ba naka ba ne, sai ka bar gurin. Kaga wanda ya gwada babu laifi a ci abinci tare da tsoho, ba laifi ba ne. Amma idan ana ci, nan ma ya kamata a samu ladabi, kar ka ringa haɗama ka cinye gabanka ka koma gaban tsoho. Fala Allahu qad ishtahahu. Abu Hurairah ya ce ba mamaki tsohon naka yayi sha'awar wannan kashin, da kaga ya kalli kashi ka bar wannan. Wala tanzur ila abika sha, ya ce shazaran, kada ka yadda kai kallo ga babanka kallon raini, kallo da babanka zai ga alamar kare na shi, kar ka yi haka har ka mutu, kar ka yadda a samu irin wannan tare da kai. Wala taq'ud hatta yaquda, in kun isa wani guri kar ka zauna sai ya fara zama. Wala tanam hatta yanama, in kun isa wurin kwanciya kar ka yadda bacci ya ɗauke ka sai ya riga ka bacci. Wannan duk Abu Hurairah ke gaya masa dokoki, saboda in ka dubi Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala da ya ce a masa biyayya da manzonsa, mutum na biyu shine mahaifi, su ne iyaye. Saboda ka iyaye suna da kima a wajen ɗan adam, iyaye suna da kima a wajen ɗan adam. Don haka yasa Allah tabaraka wata'ala ya sa yardansa tana tare da nasu, fushinsa yana tare da na iyaye. Matukar iyaye ba su jin daɗinka, to rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Allah ka tsare mu. Ibn al-Jawzi a littafinsa ɗin nan da ya kawo hadisin labarin Abu Hurairah ɗin nan, wanda shine al-Imam Bukhari ya kawo a littafin Al-Adab al-Mufrad, shine al-Imam Bukhari ya kawo hadisi na 44. Bayan Ibn al-Jawzi ya kawo, sai ya ce wa taqdimi amrihima ala fi'lin nafila, ka sani cewar umarnin iyaye yana gaba da nafila ko a sallah ne. Wato sallar ma da tafi ƙarfin umarnin iyaye ita ce sallar farilla, amma sallah ta nafila umarnin iyaye na gaba da ita. Don haka da kana cikin nafila iyayenka za su kira ka, wajibi ne ka katse. Wajtinabi ma nahaya anhu, kuma kai iya ƙoƙarinka ka nisanci abin da iyayenka suka hana ka. Wal infaqi alaihima, sannan ka riƙa ɗawainiya gare su. Wa tawahi li shahawatihima, ka riƙa lura da abin da suke so kana musu ba sai sun nema ba. Duk an ka lura da cewa tsohonka yana buƙatar wani abu, to wannan abin ya zama ko da yaushe kana kawo shi, kar ka jira sai ya ce a kawo min. Wal mubalaga fi khidmatihima, da kuma tsanantawa ta wajen hidima ga iyayenka. Wasti'mal al adab wal haibati lahuma, yazan kana da ladabi, kana ganin kwarjinin su. Fala yarfa'u al walad sautahu ala sautihima, kar a samu kana daga muryarka sama da tasu. Wala yuhaddiq ilaihima, kar a samu ka kura musu ido. Hatta magana in kana yi da su ka riƙa kallon wani gu, ba wai ka kura ma iyayenka ido ba, saboda kura idon shi kansa yana iya ɗaukan ma'anar raini. Wala yad'uhuma bismihima, Ibn al-Jawzi ya ce kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa, kar ka kira su da sunayensu. Wa yamshi wara'ahuma, ya riƙa tafiya ta bayansu. Wa yasbiru ala ma yakrahuhu mimma yasduru anhuma, wanda wannan shike da wahala. Ka yi haƙuri duk abun da iyayenka kaga sun yi, ko da ko wannan abun saƙon Allah ne, ko da masu laifi ne, Allah bai yadda ka wulaƙanta iyayenka ba, ko da kuwa kafirai ne, ko da suna wani zunubi abin kunya, haka za ka yi haƙuri da su. Ai Allah ya san suna yi, ya fitar da kai a ƙarƙashin su. Hakkin iyayen bai faɗi ba, yana nan. Saboda haka ko da nasiha ne ba aikinka ba ne. Wallahi ko satin na wani min tambaya, Washi yana gani ya kamata ya nemo dorina. Babansa irin abin da yake musu na kunya a garin na ya isa. Na ce ai abin kunyan ka ya fi nashi. Ai ko kafirai kansu ya waye, masu dukan iyayensu bare kai. Duk laifin da babanka zai yi yana nan a matsayin mahaifinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi haƙuri da su, ka yi haƙuri da yanayin da ka samu kanka tsakaninka da iyayenka. In ma nasiha ce, a dabarar da za a samu wani malami da zai masa. So kana iya ma iyayenka nasiha, ga Annabi Ibrahim ya yi ma iyayensa. Amma kar ka manta Annabi Ibrahim ba ka masa a duniya. Shi kansa manzon Allah aka ce ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Duk annabawa an ce su yi koyi da Annabi Ibrahim. Saboda haka ladabi irin na Annabi Ibrahim da ilimi da basira da hikima ba zai yi mu same ta ba. Saboda haka idan ɗa zai ma iyayensa nasiha a yau, rashin kunya zai musu. Ba maganar nasiha ba ce. Dabara irin ta Annabi Ibrahim ba za ka yi ta ba. Amma idan an samu mutum mai hikima ba laifi. Shi yasa Allah ya saukar a cikin Alkur'ani saboda mu yi ma iyayenmu nasiha idan mun yi koyi da Annabi Ibrahim. So a samu kyakkyawan lafazi, a samu ladabi da girmamawa, a samu hikima yanda iyayen ba za su ga kare nasu ba, kalmar ba na kaskanci. To idan har za a yi haka to babu laifi. Amma matuƙar ba za ka iya ba to wajibi ne haƙurin nan, don bayan da za ka yi, ka Allah ne ya jarabce ka da su. To daga cikin sharhohi da aka yi ma al'adabul mufrad akwai Rashul Bardi, sharhul adabil mufrad na Muhammad Luqman As-Salafi, shafi na 474. Da ya zo hadisin nan da muka karanta sai ya ce ya ce fi istihbabu mashiyil mafduli wara al-fadili. Wannan hadisin yana karantar da mu idan mutum yana gaba da kai, idan kuna tafiya to ka zan kana bayan shi. Idan aka ce al-fadil yana gaba da kai, imma ta ilimi ko ta muƙami, ba wata shekaru kawai ba. Wanda yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ya haɗa abu biyu: al-kubara waɗanda sun yi girma ta wajen shekaru, sannan al-fadil shine wanda yake sama da kai ta muƙami, ko dai ta ilimi ko ta aiki. Allah da ya ɗaga shi. Allah yana iya fifita mutum wanda zaka samu sa'an ɗanka ne, amma Allah ya ɗaga shi sama da kai. To idan dai har mutum yana da falala sama da kai, to kai tafiya ta bayansa, la bi janbihi, kar ka yadda kai tafiya ta gabansa. Matakin farko bayansa. Amma iza qarrabahu al-fadilu, idan shi mutumin babban mutumin ya ja ka ya ce zo kusa, to bai kamata ka noke ba. Fa yustahabbu al-imtisalu li ragabatihi, sai ka bi abin da shi yake so. Amma asali kamar yadda Abu Bilal ya aikata a cikin wannan hadisin na Anas bin Malik wanda muka karanta, kaga shi Bilal yana tafiya ne a bayan manzon Allah. Sannan ga hadisin Abu Hurairah da yake nasiha ga wani idan zai tafiya da mahaifinsa ya zan yana bayan shi. Kaga ya gwada matakin farko baya ne. Idan shi babban mutumin ya jawo ka to sai ka dawo, sai ka zo din. To amma wannan ba hujja ce da malaman suna suka yi ittifaki a kanta ba. Shi yasa al-Imam Bukhari yayi babin da tambaya. Da a ce an yi ittifaki akan haka, da al-Imam Bukhari bai yi tambaya ba. In ka lura da babin, kaifal mashyu ma'al kubara'i, shin yaya tafiya za ta kasance tare da manya wa ahlul fadli, da mutanen da ke da falala, tambaya yayi. Daga tambayar zaka gane matsalar babu ittifaki akai. Wato akwai hadisai kuma da suke akasin wannan. Akwai hadisai waɗanda suke akasin wannan, wanda in ka dubi wani sharhi kuma na al'adabul mufrad, sharhu sahihil adabil mufrad na Ibn Raslan, mujallal na 3 shafin 696. Shi kuma a sharhin al'adabul mufrad sai ce wa kana Ibn Mas'udin la yaqbalu an yamshi wara'ahu ahadun. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzon Allah ne, baya taɓa yarda mutum ya tafiya ta bayansa, baya yarda. Sai ce bal kana nabiyyu kazalika, ba ma Abdullahi bin Mas'ud, shi kansa manzon Allah baya son yana tafiya kana bayan shi. So kaga an samu akasi game da wannan hadisin da muka karanta din. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda malaman hadisi suka rawaito, kamar al-Imam Bukhari yana Kitabul Magazi, Hadisin ya zo da tsayi, al-Musnadul Imam Ahmad, hadisin Jabir. Kun san Jabir mahaifinsa ya rasu a yaƙin Uhud. Lokacin da Jabir mahaifinsa ya rasu, ya bar mishi ‘yan uwa mata, shi ɗaya ne namiji, saboda haka ya zama yana kulawa da su, shi yake ɗaukar nauyinsu. Mahaifin nasa ya mutu ya bar mishi bashi mai yawa. Shine Jabir ya ce, taraka abi alaihi dainan min at-tamri, mahaifina ya mutu ya bar bashi mai yawa na dabino. Fashtadda alayya ba'd ghurama'ihi fi taqadi, daga cikin waɗanda suke bin mahaifina bashin nan wasu sun tsananta min, dole sai na biya. Fa ataitu nabiyallah, sai na zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai nace, ya nabiyallah, ya kai annabin Allah, inna abi usiba yawma kaza wa kaza, mahaifina ka dai sani Allah ya karɓi ransa, ya yi shahada a yaƙin kaza da kaza. Wa taraka alayya daynan min at-tamri, ya bar mun basussuka na dabino da ya karɓa. Washtadda alayya ba'd ghurama'ihi fi taqadi, wasu daga cikin waɗanda ke bin mahaifina bashin nan sun tsananta akan sai na biya. Fa uhibbu an tu'inani alayhi, don haka na zo ne gare ka, ina roƙon alfarma ka zo unguwarmu ka sa baki, la'allahu an yunazzirani ta'ifatan min tamrihi ila hadha siram al-muqbil. In ka sa baki, ba mamaki shi mutumin ba duka dai dabinon ba, zan iya biyan wani ya jinkirta min, kuma sai an yi girbin shekaran baɗi sai a biya shi saura. Wakala, sai manzo Allah ya ce, na'am, atika insha Allah. Manzo Allah ya ce, kware kuwa zan zo. Ya ce qariban min wasatin nahar. Manzo Allah ya ce kusa da tsakiyar yini. So kaga yanda annabi ya ce kusa da tsakiyar yini, kuma wanda shine abin da ya kamata mu riƙa cewa. Idan zaka je wani gu, kar ka ce zan zo ƙarfe 2 dot, a'a, zan zo wajajen 2 zuwa 3, saboda sha'ani na rayuwa ba mamaki a samu matsala. Manzon Allah ya ce zan zo qariban min wasatin nahari, kusa da tsakiyar yini. Shine Jabir sai ya koma dan unguwarsu daban. Waja'a ma'ahu hawariyuhu, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da mukarrabansa waɗanda suke tare da manzon Allah ko da yaushe. Sun masta azana, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nemi izini, wa dakhala, ya shigo. To sai na ce wa matana, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ani al-yawm. Oke, kafin ya zo ya gaya wa matarsa, ya ce mata yau ɗin nan fa annabi zai ziyarci gidan nan. Daidai ya ce min zai taho wasatan nahari, wajajen tsakiyar yini. Fala araituki wala tu'dhi rasulullahi fi baiti bi shay'in. Ina son ki kimtsu, ki zauna, ki zauna, ki kama kanki, kar ki yadda ki cutar da manzon Allah ta wata hanya, saboda za ka yi babban bako, kaga za ka yi gargaɗi mutanen gida, kar a samu shirme. Yana gargaɗin ta, wala tukallimi, ko magana karki da annabi, saboda wasu matan ba su iya magana ba. Fadakala, ya ce to kafin dama annabin ya taho, lokacin da ya yi gargaɗi ga matarsa, ya riga ya kimtsa, tunda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ya masa shimfiɗa. Lokacin da annabi ya shiga, fafarashat lahu firashan wa wisada, matar ta yi ma annabi shimfiɗa, ta kawo matashin kai ta aje filo. Fa wada'a ra'sahu, manzo Allah yana zuwa ya ga shimfiɗa ya aje kansa, fa nama sai ya bacci. Saboda dama wasatun nahari qailula sunnar Manzon Allah ce. To da idan mutum baya kailula ba zai iya ibadar dare ba. Manzon Allah baya barin kailula saboda tana taimakawa ga ibadar dare. Manzon Allah sai ya kwanta yana bacci. To ganin shi kuma Jabir, wa qultu li mawliyin li, akwai wani mai taimaka min ta ayyuka a gida, sai na ce masa kamo mana wancan akuya, akuyar da ta shekara guda, ita ce ake kira al'ana. Akuya ce ta shekara guda, ba tinkiya ba, akuya. Saboda haka manzon Allah ya ci akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya ci akuya, ya ci tumakai da awakai duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwanta, Jabir sai ce a kama wannan akuyar a yanka. Ya ce mu yi ƙoƙari mu kimtsa kafin manzon Allah ya farka. Ya ce ifrug minha qabla an yastayqiza Rasulullah wa ana ma'aka. A fede a gyara da ni da kai, ba wai zan barka ne kai aikin ba, mu yi ƙoƙari mu gama kafin annabi ya tashi. Falam yazal fiha, manzon Allah yana kwance bai tashin ba hatta faragna minha, gashi mun gama fiɗa, an gyara nama, an dafa, an komi, wa huwa na'im. Sai na ce masa inna Rasulullahi idza stayqadha yad'u bit-tahuri. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam dama idan ya kwanta, abu na farko da yake tambaya idan ya farka shine ina ruwan tsarki, ina ruwan alwala. Saboda haka duk matansa suna faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo kwanciya, idan ma akwai hidimar da matarsa za ta yi, to ta aje aswaki kusa da kuma ruwan alwala a kusa. Abin mamaki shine za ga musulmi baya tanadin ruwan wanka, saboda haka da asubahi ya tashi yana buga taimama zai sallah, ai babu ruwa ne. Wannan ba sunnar Manzon Allah bace. Matan annabi sun san da haka. Shine Jabir ya ce to na riga na sani, saboda haka maza nemo ruwan alwala. Wa inni akhafu idza faraga an yaquma. Da aka kawo ruwan alwala aka aje, sai ce to da kaga annabi ya fara alwala, hatta taba al'anaka bayna dai, ɗauko girkin nan gaba ɗaya ka aje a gaban shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam falamma qama, yana tashi sai ce ya Jabir itini bi tahur. Jabir, kawo min ruwan alwala. Falam yafrug min tuhurihi, manzo Allah bai gama alwalar ba hatta waqa wada'tu al'anaka inda sai ga girkin nan na aje gaban shi, akuyar gaba ɗayanta. Fa nazara ilayya, manzo Allah sai ya kalle ni sai ya ce ka annaka qad alimta hubbana lillahami. Yace Jabir, kaman ka san muna son nama, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ud'u li Ababakar, je ka kira mu Abubakar. Dama sai na Abubakar yana waje, duk inda annabi zai tafi suna tare. Kala ya ce summa da'a hawariyaihi alladaini ma'ahu. Akwai wasu mutane biyu zaɓaɓɓu na manzon Allah. Jabir bai kira sunansu ba sai ɗaya daga ciki shine Umar. Yace an kira waɗannan mutane biyu, su ma suka zo. Fa dakhalu fa daraba Rasulullahi yadahu, manzon Allah ya sa hannunsa a cikin nama. Wa qala, manzon Allah ya ce bismillah kulu, bismillah kulu. Manzon Allah ya ce ku kira sunan Allah ku ci. Fa akalu hatta shabi, wato da su da annabi duk suna ci a lokaci guda. Da suka ci suka koshi, wa fadala lahmun minha kasirun, nama ya saura da yawa. Shine Jabir ya ce wallahi inna majlisa Bani Salama, wato kabilar su ɗin, unguwar gaba ɗaya haɗuwa aka yi a gidan Jabir, an kewaye manzon Allah, la yanzuruna ilaihi, suna ta kallon annabi. Duk unguwar an zo ana kallon annabi. Shine Jabir ya ce wa huwa ahabbu ilaihim min a'yunihim, sun fi son annabi akan idanunsu. Kallon annabi kawai suke yi, kallon baya isan su, suna ta kallon manzon Allah. Ma ya qarabuhu rajulun minhum, amma ba mutum ɗaya da ya matso kusa da manzon Allah, suna can nesa ana ta kallon annabi, ana son shi, ba wanda ya zo kusa, makafata an yuzuhu, saboda tsoron kar in sun zo kusa su cutar da manzon Allah. Kaga mutane ne masu karamci, kasancewa suna son manzon Allah ba su yi ribibi an taho ana daddanna manzon Allah ana neman shafa jikinsa, suna da nutsuwa, suna nesa suna kallon annabi, sun kasa tafiya saboda jin daɗin ganin manzon Allah. Falamma faraga, lokacin da annabi ya gama, kama wa kama ashabu, sai ya miƙe, sahabbai suka miƙe. Fa kharaju baina yadai, sai sahabbai, sai waɗannan mutane suka dare ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da annabi zai tafi sai ya ce khallu zahari lil mala'ika, ku kyala bayana dan mala'iku. Saboda haka duk wanda zai tafi ya bi gaba, ku ƙyale bayana domin mala'iku da zai bar gidan Jabir. Wata ba'atuhum, ni ma sai na bi su, hatta balagu asqufatal babi, har dai aka iso ainihin ƙofar, wato ainihin gidan gaba ɗayansa.
Kala sai ya ce wa akhrajat imra'ati sadraha, sai matana ta fito da kirjinta ta ƙofa. Wa kanat mustatiratan bi saqifin fil baiti, dama ta buya ainihin a cikin ɗakin. To yanzu da ta ji manzon Allah zai fita sai ta fito, da ta dan kullo ta ce ya Rasulullah salli alayya wa ala zawji sallallahu alayka. Ya Rasulullah kamun salati da ni da mijina, kai ma Allah ya ma salati. Wanda shi ya nuna maka cewa sahabbai suna salati ga annabi ba Ibrahimiyya ba. Banda Ibrahimiyya sahabbai suna salati ga manzon dan ce salli alayya wa ala zawji sallallahu alayka, abinda ta faɗa ke. Ya Rasulullahi kai min salati ni da mijina, Allah ya ma salati. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa ala zawjiki, Allah ya miki salati da ke da mijin naki. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ud'u li fulanan, kira min wani. Shi mutumin da dama aka zo saboda neman alfarman manzon Allah ai masa magana game da bashi. Li garimi alladhi ishtadda alayya fi talab, wannan mutumin da ya tsananta ma Jabir din. Fa ja'a, sai mutumin ya zo. Fa kala, sai manzon Allah ya ce aisir Jabir bin Abdullah, ka sawwake ma Jabir dan Abdullahi ila maisara, lokacin da ya samu sauƙi. Ta'ifatan min dainika alladhi ala abihi, ba duka bashin da kake bin babansa ba, ka sauke masa wani yanki ila hadha siramil muqbil, zuwa girbi da muke fuskanta, zuwa girbi na bana, sai ya biya ka. Sai mutum ya ce ma ana bi fa'ilin, ba zan iya haka ba. Wa atalla yaki. To amma sai ya bayyana uzurinsa, ya ce inna ma huwa malu yatama, dukiyar marayu ne. Fakala, sai manzon Allah ya ce ya Jabir. Fakala, sai ya ce ana za ya Rasulallah, gani nan. Sai manzon Allah ya ce killahu, dabinon da kake da shi ɗan kaɗan ɗin nan ka je ka auna mar, fa inna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi, Allah zai biya maka. Wa nazartu ila sama'i, Jabir ce sai na daga ido na kalli sama, fa idha shamsu qad dalakat, ga rana ta karkata, ya gwada azhar ta yi. Kala, sai manzon Allah ya ce as-salatu ya Ababakar, lokacin sallah yayi, ya Abubakar mutum masallaci. Daga nan unguwan suka doshi cikin garin Madina, za su zo masallacin manzon Allah. Fandafa'u ila masjid, suka tinkari masallaci gaba ɗaya. Shi kuma Jabir ba, tun daga abin da annabi ya faɗa zai tsaya yayi. Faƙultu, sai na ce ƙarrib au'iyataka, na gaya mutumin da yake bin babana bashi, na ce kawo buhun naka, matso da shi. Jabir sai ya ɗauko ainihin dabinon da yake da shi ɗan kaɗan ne. Fakiltu lahu min al-ajwa, dabinon ajwa ne, yace na dinga aunawa, ina ta ɗiba ina zubawa, in ɗiba in zuba, in ɗiba in zuba. Fa wafahu Allahu azza wa jalla, sai gashi Allah ya biya duka. Da an ce yayi haƙuri zuwa girbi shekara a mayaki, to yanzu gashi Allah ya biya take. Jabir ya duba abin da ya ragu, wa fadala lana min at-tamri kaza wa kaza. Anya wannan dabinon ne ko? Jabir ya duba ya ga yana nan yanda yake. Ai Jabir yana gama aunawa, mutumin ya juya ya tafiyarsa. Faji'tu as'a ila rasulillahi fi masjidihi, sai gani ina sauri zuwa ga masallacin Annabi, ka anni sharara, yanda ka san walƙiya, wato gudu Jabir yake yana so ya zo ya gaya ma annabi ai an gama bashi dai an biya. Fa wajadtu rasulullah, ina zuwa masallaci na samu annabi kar sallah ya riga ya gama sallah. Fa qultu, sai nace ya rasulullah, alam tara anni kiltu li garimi tamra fa wafahu Allah wa fadala lana min at-tamri kaza wa kaza. Ya rasulullah, ko ka gani abin mamaki, na biya wannan mutumin da ke bin mu bashin dabino duka, kuma gashi mun samu ragowar buhu kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ce aina Umar ibn al-Khattab, ina Umar? Fa ja'a harbu, sai ga Umar ya taho yana sauri. Sai manzo Allah ya ce sal Jabir, ka tambayi Jabir, tambayi Jabir bin Abdullahi an garimihi wa tamrihi, game da labarin mutumin da ke bin baban shi bashi da dabino. Jabir ya baka labarin abin da ya faru. Manzon Allah yana ya ji daɗi abin da Allah ya shi kuma Umar ya ce ma ana bi sa'ilihi, ba zan tambaye shi ba. In ji Umar ya ce ba zan tambaye Jabir ba.
Sai ce mar qad alimtu anna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi. Ya Rasulullahi, tun muna gidan, tun da na ji ka ce Jabir je ka auna Allah zai biya. Umar ya ce is akhbarta anna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi, tunda har ka faɗa to na tabbata Allah zai biya. Ce ba sai na tambayi Jabir ba, in ji Sayyidina Umar. Fa karrara alaihi hadhihi al-kalama salasa marratin. Manzo Allah ya sake cewa Umar ka tambayi Jabir fa ya baka labari. Umar ya ce ni ba zan tambaye shi ba, ni na tabbata Allah zai yi, tunda har ka faɗa za a yi to na tabbata sai ya faru. Manzo Allah ya ce ka fa tambaye shi. Wato wannan duk karantarwa ne ga na kusa wanda ma bai san mu'jizar Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani. Shi kuma Umar yana tabbatar da yaƙininsa ga manzon Allah ya fi ƙarfin ma sai ya tambaya kafin nan ya samu tabbacin gaskiyar manzon Allah. Shine sai ya ce ya Jabir, ma fa'ala gari muka wata murka, ba ni labari me ya faru, mutumin da ke bin ka bashi ina ragowar dabino? Sai ce wafahu Allahu azza wa jalla, ya Rasulullahi Allah ya biya min, wa fadala lana min at-tamri kaza wa kaza, mun samu ragowar dabino kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce to je ka gida. Faraja ila mar'atihi, sai ya dawo gida, yana zuwa ya huce kan mata. Ta alam akunna haituki an tukallimi Rasulullah, ashe ba ni na hana ki karki magana da manzon Allah ba? Kala ta ce haba Jabir, akunta tazunnu anna Allah azza wa jalla yuridu Rasulullah ila baiti, yanzu har kana tsammanin Allah zai kawo manzon Allah gidana, thumma yakhruju manzon Allah ya fita, wala as'aluhu salata alayya wa ala zawji, manzon Allah ya bar gidana ban roƙe shi yayi min addu'a ni da mijina ba qabla an yakhruju, yanzu kana ma tsammanin haka zai faru? Jabir ya ce to shikenan an gama. So kaga wannan hadisin yana cikin dalilai da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abi bayansa, saboda kalmar da ya faɗa a gidan Jabir. Kuma akwai riwayoyi da suka zo daga Jabir daban-daban. Misali akwai riwaya ta Ibn Majah, hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce kana ashabun nabi, sahabban annabi sun kasance yamshuna amamahu, ta gaban annabi suke tafiya, idan kharaja, idan manzon Allah ya fita, wa yad'una dhahrahu lil mala'ika, suna barin bayan manzon Allah don mala'ika. Isnaduhu hasan. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi ya ce ma ru'iya an-nabiyyu ya'kul muttaki'an wa la yata'u aqibahu rajulani, ba ka ganin mutum biyu suna bin bayan manzon Allah, ba ka ganin mutum yana bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya. Isnaduhu jayyid, wanda hadisin yana silsilatu sahiha hadisin 436 da kuma hadisi na 2087. Kaga ga hadisin Jabir, ga hadisin Abdullah bin Amr, kuma akwai hadisin Abu Umama al-Bahili ya ce marra nabiyyu fi yawmin shadidil harri, akwai ranar da aka yi tsananin zafi, sai annabi ya tafi nahwal baqi'il gargadi, ya tafi ta wajen al-baqi' al-garqad, wato makabartan Madina. Wa kana nasu yamshuna khalfahu, manzon Allah suna yana tafiya, mutane na tafiya ta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma sami'a sautan ni'al, lokacin da annabi ya ji ƙarar takalma, sai jalasa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna hatta qaddamahum amamahu, sai da suka zo suka wuce, sannan shi kuma ya tashi. Li Allah ya qa'a fi nafsihi shay'un min al-kibri. Abu Umama al-Bahili ya ce annabi ya haka dan karma wani abu na girman kai ya shige shi. Wannan hadisin yana da'ifu sunan Ibn Majah, hadisi na 46, da yake ya samu riwayoyi da ke ƙarfafa masa. Akwai shi riwaya ta al-Imam Ahmad littafin al-Musnad. Waɗannan dalilai su suka sa mai littafin Sharh Sahih al-Adab Ibn Raslan, mujallal na 3 shafi na 696, ya ce bal yamshin nasu ma'an bila takalluf. Saboda haka cewa in babban mutum na tafiya ka bi bayansa ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Amma idan atadu an yasiru wara al-fadil, idan har mutane suka mai da abin ya zama al'ada, idan mutum na tafiya, babban mutum na tafiya ana bayan shi, ya ce fa hadhihi fitna, Wannan fitina ce. A waye gari mutum yana tafiya saboda babba ne, jama'a na bayan shi, ya ce wannan fitina ce. Kuma akwai misalai da dama waɗanda suke nuna sahabbai sun yi tsawatarwa a kai. Misalinsu shine hadisin da ya zo cikin littafin Sa'id ibn Mansur, hadisin Sufyan bin Uyayna. Yace Sayyiduna Umar wata rana ya ga Ubay bin Ka'ab, kasan malami ne Ubay bin Ka'ab, jama'atan ga mutane na tafiya ta bayansa, fa'alahu bidirra, Sayyiduna Umar ya ɗauki sanda ya kama bugunsa. Fakala sai ce, ma hada ya amiral mu'minin, me na yi? Sayyiduna Umar ya ce, amma alimta annaha fitnatun lil matbu'i, ashe baka san cewa mutum yana tafiya wasu na bayan shi fitina ce ga wanda ake bi din, mazallatul littabi'i, kaskanci ne ga wanda ke bin bayan wani, baka sani ba? Sai Ubay bin Ka'ab ya ce, inni a'lamu ma tasna'u yarhamukallah, babu shakka na san abin da ka faɗa. Yana ga masa Sayyidina Umar. Kaga zamanin Sayyidina Umar ya tsawatar kenan, kana tafiya jama'a na bayan ka, matsayin kai babban mutum. Don akwai mutumin da bai iya tafiya sai da mutane kuma suna bayan shi. Wanda wannan ya sa wato yake littafin abin nan kitabun musannaf Ibn Abi Shayba musamman yayi babi, Ibn Abi Shayba yayi babi ma yukrahu lirrajuli an yuttaba'a aw yujtama'a alayhi. Yace makaruhi ne ya zama mutum yana tafiya jama'a na bin sa, ya zama al'ada a koda yaushe. Wanda in ka lura kamar haka muke a yau, wanda shine ake ce ma escort. Babi ne musamman a littafin Ibn Abi Shayba, ya zama al'adar ka ne ba ka iya tafiya sai an ma escort, ana bayan ka, ana rakiya. Yana mujallar na 6 shafin 213 ya kawo labari na salaf. Akwai Sulaim bin Hanzala ya ce, ataina Ubay bin Ka'ab li natahaddas indahu. Akwai ranar da muka je wajen Ubay bin Ka'ab saboda mu ɗauki hadisi, mu ɗauki karatu. Falamma qama qumna namshi ma'ahu. Bayan mun gama mun tashi muna tafiya tare da shi, sai zama muna bin bayansa. Falahiqahu Umaru, Umar da ya hange mu sai ya biyo shi da sanda. Farafa alaihi Umaru dirra, ya daga sandan da ya rada mai. Ya amiral mu'minina a'lamu ma tasna. Yana bugun sai ya ce na san dalili, saboda malami ne ya riga ya san abin da ya faru. Yace inna ma tara fitnatan lil matbu'i mazalla litabi'i. Ai fitina ce ga duk mutumin da zai zama yana tafiya ana bin sa. Kuma in ka lura duk masu escort, wannan escort din fitina ce gare su, musamman dai bayan sun sauka daga mulki. Wannan escort din sai ya zama wata jaraba, yanzu babu ita. Fitina ce ga wanda ake bin sa don tana sa mai ɗagawa, tana sa mar nuna isa, alhali shi ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Kana mutuwa ƙasa za a binne ko? Mazalla littabi, sai na Umar ya ce kuma kaskanci ne ga duk mutumin da zai riƙe raka wani, to yana tare da kaskanci. Amma da yake tsari na rayuwa ne a yanzu, kaga ai ba za ka iya hana shi gaba ɗaya ba. Akwai hadisin Habib bin Abi Sabit ya ce Abdullahi bin Mas'ud ra'a Abdullahi bin Mas'ud nasun faja'alu yamshuna khalfahu. Wato wasu mutane sun ga Abdullahi bin Mas'ud sai suka biyo bayansa. Abdullahi bin Mas'ud yadda ya juya ya gansu sai ya tsaya. Allah kuma haja, kuna da wata buƙata ne? In ji Abdullahi dan Mas'ud. Kalu la, suka ce wallahi babu, ina ganin shine za mu dan raka ka ne. Yace irji'u, kowa ya tafi bani. Fa innaha zillatun littabi'i fitnatun lil matbu'i. Kaskanci ne ga mai bin bayan wani, kuma fitina ce ga wanda ake bin bayansa. Sannan akwai hadisin Al-Haisam bin Kharija ya ce ra'a Amir bin Damra qauman yattabi'una rajulan fa qala innaha fitnatun lil matbu' mazallatun littabi'i. Wannan kalmar ta zo daga bakin salaf, bakin Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, sahabbai zuwa ga tabi'ai. Saboda haka zaka gani littafin al-Imam Shatibi al-I'tisam ya kawo riwayoyi daban-daban. Sayyidina Ali yana cewa akhiru anni khafqani alikum. Sayyidina Ali yana tafiya ya ji karan takalma, ya ce kan sake jin karan takalmi ta bayana. Fa innaha mafsada li qulubir rijali, yana bata zukatan mutane. A wayi gari ka zama babba sai dai a riƙa raka ka. Don haka shi kansa al-Imam an-Nawawi a Sharh Sahih Muslim a juz'i na 7 shafin 33 ya ce malamai suna karhanta Bin bayan wani idan har fitina ta shigo. Duk da cewar kaga abin da Bilal ya aikata, don haka yasa al-Imam Bukhari bai yanke hukuncin ba, saboda al-Imam Bukhari ya san akwai misalai waɗanda ke akasin haka. So samu ne ya zamanto babban mutum yana gaba, kai kana bayansa, so samu. Amma idan har akwai fitina, to makaruhi. Idan hasala fihi intihakul litabi'in, idan ya zama masu bin bayan kaɗin suna keta hurumi, wanda in ka lura a yau haka ne, waɗanda ke bin bayan wani shugaba ana rakiyansa, za ka samu suna keta hurumi. Hatta tafiya akan hanya, in kana neman masu tuƙin ganganci su ne, kuma su ne masu doka a ƙasa. Amma za ka ga tafiya suke overtaking ta dama ta hagu, a zo a banke, in baka ja ba a buge ka. To abin da Imam Nawawi ya faɗa, ya ce idan har za a keta hurumin mutane a tafiyar da ake, to kaga wannan sunnar dai ba ma'ana, saboda haka bai da kyau. Aw khifa ijabu, ko kuma ana akwai tunanin shi shugaban da za a bi bayansa ɗin nan, to zai kasance yana da ji da kai. Idan akwai wannan tunani, to barinsa shi ya fi dacewa. Wani hau fi haƙƙin matbu wani hau dalika min al-mafasid, wanda ana samun bambanci ta wajen wato kiyaye dokar Allah tsakanin mutanen da da mutanen yanzu, wanda akasari a yau idan ka ga mutum yana tafiya da wasu, za ka samu ba za ka rasa waɗannan abubuwan da shari'a ta hana ba, ko dai ji da kai, ko kuma ka samu wato ana keta hurumin mutane a lokacin da ake tafiya ɗin. Kuma ba tafiyar ma ta 'yan siyasa ko masu aikin gwamnati ba, hatta wa'azi in za a tafi, ka lura da kyau. Hatta wa'azi, kaga dai tafiya ce aka yi ta wa'azi, an je gari an yi wa'azi, idan ana dawowa ka lura da kyau, a ce ma ga motar shugaba ko ga motar malami, kaga yanda ake binta, yanda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, yanda Sayyidina Umar ya faɗa, yanda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya faɗa, wallahi haka ne. Duk sa'ilin da za a raka ka, to sai ta zama fitina. Allah shi kare mu. Abin da yasa malamai ke tsawatarwa akai shine hubbu shuhura. Hubbu shuhura shine son girma. Duk mutumin da za a riƙa bin bayansa, to ta in ma baya da son girma, wannan abin sai ya shiga mar a zuciya. To hubbu shuhura ɗin nan malamai sun tsawatar a kansa sosai, ƙoƙarin sai an san ni ne ne. Wannan haɗari ne ga aƙida sosai, saboda yana taɓa ikhlasi. Kasa kuma ikhlasi shine ɓargon ibada. Da zaran kana ji da kai, to ibada ka ta lalace, saboda Allah bai son masu ɓarna. To wannan rakiyar, idan mutum zai taho yana tafiya ana bin bayansa, to a shuhura ɗin nan sai ta shigo gare shi. Saboda haka yasa malamai waɗanda suka rubuta tarihin salaf kamar al-Imam Zahabi, in ka dubi Siyaru a Alamin Nubala, malamai daban-daban da ya kawo tarihin su, wato yana magana akan shuhura yadda suke gudunta. Su malaman da duk kaji sun shahara ɗin nan, ba su suka nema ba, Allah ne ya ɗaga su. Su ba su ma son a san su, ba sa son a san su. Amma da yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya marayu wasu albarka, sai ya fitar da shahara ɗin duniya ta san su. Saboda ka nemi a san ka ba ƙaramar ɓanna ba ce ga aƙida. Allah baya son haka. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kamata ka ya san ka, Allah mahaliccinka. Amma kaga Allah Subhanahu wa ta'ala ba a ganin sa, kuma duk aikin da ake na hidimar duniya Allah ke yin ta. To kai ma kai domin Allah nan, kar ka damu da kowa. Wanda yake da kowa da komai, kai domin sa. Wannan ita ce aqidar salaf. Allah ka samu iya koyi da su. Ya al-Imam Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na 10 shafi na 476, ya ba mu misali da labarin Ayyub as-Sakhtiyani. Al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani yana cikin salaf, wanda ya ba da labarin su cikin almajiran shi ana ce masa Hammadu bin Zaidin, Allah ya musu rahama. Ya ce idan ya tafi aikin haji, idan ya shiga harami, kuntu amshi ma abu, ina tafiya tare da shi. Ya ce wallahi ina mamaki, fa ya akudu fi turuqin inni la a'jibu lahu kaifa yahtadi laha. Idan mun tafi aikin haji, hanyoyin da Ayyubu Sakhtiyani ya sani ina mamaki.
Ya san hanyoyi na yanke hanyar daji, sai ya ratsa da mu ta wannan hanya mu fita, sai gashi mun kulla can. Ya ce to ina ta tunanin me yasa yake haka, sai na gane firaran minan nasi, saboda ya shahara, baya son ya bi hanyar da ma mutane za su gan shi a ce haza ayyubu, ga Ayyuba, to sai ya bi bayan gari, baya ma son a gan shi bare a san shi. Amma da ke Allah ya ɗaga shi, gashi har yau muna karanta aikinsa, Allah ya musu rahama. Sannan ya kawo labari a mujallar na 11 shafin 211, labarin Almarruzi daga cikin almajiran al'imam Ahmad bin Hanbal. Ya tambayi al'imam Ahmad bin Hanbal, ya ce masa min huna ila biladin Turkiya da una laka. Wani mutum ne ya zo ya ce ma al'imam Ahmad bin Hanbal, tun daga nan Baghdad har ƙasan Turkawa, ƙasan Baghdad Iraki ne, har Toki, har makoran Turai inda musulunci ya isa, duk inda ka tafi zaka ji ana Allah ya gafarta wa al-Imam Ahmad bin Hanbal saboda aikin da yawa musulunci. Shine sai shi almajirinsa ya ce masa fa kaifa tuaddi shukra ma an'ama Allahu alayka, irin wannan addu'a da ake maka gabas da yamma, kudu da arewa, wace godiya kai ma Allah ne? Sai ya ce as'alullah Allah ya ja'alana mura'ina, godiyar da nake ma Allah addu'a ce kar Allah ya sa dai riya muka yi. Kaga addu'a yake kada dai ya zama riya ce ma aikinsa, domin shi Allah subhanahu wataala duk aikin da babu ikhlasi a lahira babu lada akan shi. Yace duk shaharar da ka ji na yi ana ta yabo, wannan ba shine abin da nake tsoro ba. Tsoro na ga Allah shine koriya na yi ba gaskiya ba ne, don haka a lahira bani da lada. Duk mutumin da ya aiki domin duniya komai girmansa, wallahi a lahira bai samu. Allah ka tsare mu. Ya kawo misali da labarin Ubada bin Nusiyyin. Ubada bin Nusiy ya ce da kantu ala Shaddad bin Aus. Akwai lokacin da na shiga wajen Shaddad bin Aus wanda sahabi ne, fi musallahu, na tarar da shi a wurin da yake sallah. Akwai wurin da ya ware yana sallah, wa huwa yabki, na ga yana ta kuka. Sai na ce ya Aba Abdurrahman, malladhi abkaka, me yasa ka kuka? Kala sai ce hadithun sami'tuhu min rasulillah, akwai hadisi ne da na ji daga manzon Allah. Sai shi Ubadat bin Nusin ya ce wa ma huwa, wani hadisi kenan? Ya ce bainama ana inda rasulillah, akwai wani lokaci da nake tare da manzon Allah, iz ra'aytu bi wajhihi amran sa'ani, na ga fuskar manzon Allah ta canza, abin sai ya tada hankali na. Sai na ce bi abi wa ummi ya rasulullah, man ladhi ara bi wajhika ya rasulullah, ya na ga fuskar ka kuma alamar ta canza? Sai manzon Allah ya ce amrun atakhawwafuhu ala ummati min ba'di, wani abu na gani ina jin tsoronsa ga al'umma ta za su yi a bayan na tafi. Saboda Allah ya nuna ma annabi rayuwar mabiyansa har zuwa tashin kiyama. Wallahi hatta mu Allah ya nuna mu ga manzon Allah tun annabi bai bar duniya. Allah ya nuna ma annabi kowane zamani da irin halayen mutane har tashin kiyama. Saboda haka yasa addininsa ya zama gagaraba ɗau, saboda annabi ya ga gaba, Allah ya tsara mai, ya tsara komi. Don haka yasa duk ƙoƙarin mutum ya ga bayan musulunci a yau ba zai iya nasara ba. To da annabi cikin irin abubuwan da yake ta gani na halayen mabiya, manzon Allah ya ce na ga abin da na ji tsoro. Sai Shaddad bin Aus ya ce wa ma huwa, me ka gani cikin halayen mabiyanka bayan ka tafi? Sai manzon Allah ya ce ashirku, na ga shirka, wa shahwatun khafiyya, na ga wata sha'awar ɓoye a zukatan mutane. Na ga shirka, na ga sha'awar ɓoye. Sai na ce ya Rasulallah, a tushriku ummatuka min ba'dika, yanzu kana nufin bayan ka tafi al'umma ka za su koma shirka? Sai manzon Allah ya ce ya Shaddadu, amma innahum la ya'buduna shamsan, ba wai ina nufin bayan na tafi musulmai za su koma bautar rana ba, wala kamaran ko bautar wata, wala watanan wala hajaran, ko su koma bautan mutum mutumi ko dutse, walakin yura'una nasa bi a'malihim. Sai dai zaka ga mutum ya dage yana aiki, amma aikin da yake ba domin Allah ba, yana yi ne don a gani. Saboda Wanda shi Allah da ya tashi nuna wa annabi al'ummarsa ba zahiri ya nuna mar ba, hadda baɗini. Za ka ga mutum ya tsaya yana abu, kai ka ɗauka domin Allah ne, alhali yana da manufa a ɓoye. Wanda ita ce ake kira ash-shahwatul khafiyya, sha'awa ta ɓoye, wanda yanzu gashi nan ta bayyana. An waye gari hatta karatu in kayi kana yin sa ne dan a san kai wane, dan a san kai ne wane, wanda mun iso ga wannan zamani. Wani in baka ba shi lakabin baransa ma sai ya ɓaci. Don mai ba za ka kira ni sheik ba ko doctor ko professor ko? Mun kai ga wannan lokaci. Muƙamin ake nema, sayan sama ake da kuɗi. Yanda za a ba da kuɗi a same shi. Suka mutanen da ba haka ba ne, ɓoyewa ma fa suke, ba son kowa ya sani banda Allah. Shi yasa rayuwarsu ta yi albarka, ta yi nagarta. Shine sai na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, ar-riya'u shirkun huwa? Abinda ka faɗa ai na fahimci riya ce kake nufi ko ya rasulullahi, yanzu riya ma shirka ce? Sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai, riya ma shirka ce. Sai na ce fa mashahwatul khafiyya, ita wannan sha'awa ta ɓoye fa me kake nufi? Sai manzon Allah ya ce yusbihu ahadukum sa'iman, mutum ne zai tashi da azumi, fa ta'aridu lahu shahwatun min shahawati dunya fa yuftir, sha'awar duniya kawai ta same shi sai ya kare azumin. Kaga dai ba laifi ba ne, amma akwai alamar rashin mutunta addini. Ka tashi da azumin nafila, kana wucewa wajen mai balangu sai ka ji kamshi, sai ka ce mai da Allah ya kama wannan tunda azumin ma ba dole ba ne. Wannan manzon Allah ya ce shi kansa shahawatul khafiyya, sha'awar ɓoye ce, baka daraja ibadar da kake yin ta ba. Wato kamata ya tunda ka ɗauki ibada domin Allah ka isar da shi, wani abu na duniya ba zai raba ka da wannan abin ba sai dai larura. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 805, hadisi ne da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi bayanai mai tsawo akan ash-shahwatul khafiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da imani a zukatanmu har mutuwa. Allah ya gafarta mana kurakure, ya ƙarfafa mana son mu ga manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya kare mu daga azabar kabari. Akwai wasu tambayoyi da muka ce za mu amsa su tunda alkawari ne, barin karanta da sauri. Wannan ya ce yaya ya dace a roƙi Allah da sunayensa kuma da siffofinsa masu tsarki? To wannan an daɗe ana bayani ga yadda ake roƙon Allah da sunayen Allah. Misali, wato idan za ka roƙi Allah da sunan shi, ana son ka ɗauki sunan ka yi yabon Allah da wannan suna, ka roƙe shi buƙata ƙarƙashin sunan. Wanda ita ce sunnar annabi. Kamar misali, Allahumma innaka afuwun, kaga ka yabi Allah da siffarsa ta al'afu, ya Allah kai mai yafewa ne, tuhibbul afwa, kana son yafewa, fa'fu anni, sai ka yafe min. Kaga ka roki Allah da wata suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda da wannan sunan kai yabo da shi. Amma mutum ya zauna yana ya afu ya afu, wannan bid'a ce. Kai ta kiran sunan Allah ba tare da ka saka a jumla ko ka yabo ga Allah da wannan sunan ba, wannan bai da asali. Za ka samu a fatawar Fauzan, mujallar na 2 shafi na 8, da fatawar Ibn Baz, mujallar na 26 shafin 176. Mai tambaya ta gaba ya ce waɗansu 'yan uwa an jarabce su a Jos, an kashe waɗansu, waɗansu suna neman taimakon addu'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suke cikin wani kunci na rayuwa Allah ya yi musu. Allah ya kare mu waɗanda ba su shiga wannan damuwar ba. Na gaba ya ce menene hukuncin wanda yake kiwon kare a gidansa don ya yi masa gadi, ko ya je ya aje kare a gida ɗaya domin gadi? Ajiye kare yana da haɗari ƙwarai, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kowace rana mutum yana asaran ƙirat na lada, kuma annabi ya ce alƙiratu ya kai girman dutsen Uhudu. To ma ladan naka guda nawa ne? Ce kullum za a ɗebe kamar girman dutsen Uhudu. So a duk da haka akwai malamai da suke halattawa a larura, kamar misali mutanen da suke da gidaje a bayan gari, wuraren da akwai barazana na barayi da masu Cutarwa wanda ya zo cikin Tarhut Tasrib, yana mujallar na 6 shafi na 28. Sharaɗinsa shine kada karen ya shiga ɗaki, wato iyaka kare ya tsaya a tsakar gida ko kuma a killace shi sai in dare yayi a sake shi. Kar ka yadda karen ya shiga ɗaki, don abin da ba a son kenan. Ba wai gidan da kare yake ciki ne mala'ika baya shiga ba, ɗakin da kare yake shine mala'ika bai shiga. Saboda lokacin da mala'ika ya taho a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗan kwikwiyo a ƙarƙashin gado, sai mala'ikan ya tsaya a waje ya ki shiga ɗakin. Shi kaga ya zo gidan, ɗakin ne bai shiga ba. So kenan idan karen ba zai shiga ɗakin ba, ba zai shiga shago ba, to da sauƙi. Na biyu, sai an yi hattara saboda shi kare yana ɗauke da najasa, najasa mai muni, tunda manzon Allah yana cewa in ya sa baki a kwano sai an wanke sau 7. Su kaga akwai haɗari game da mu'amala da kare ɗin ta wajen inda yake sa baki a kwanuka. Kuma in ka dubi rayuwar Turawa za ka ga wasu har haɗa bakin ma suna yi da kare, ba su damu da yawunsa ba, yawunsa ko najasa ce mai tsanani. To duk inda musulmi zai ɗauki kare a matsayin larura, to wajibi ne ya san da waɗannan. Idan zai kiyaye, malamai suka ce to da sauƙi. Sai mai tambayar ta gaba ya ce akan bayani da kai akan Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa, sannan kuma Allah ya ce ya halicci mutum ba tare da aiki ba, wato kun fa yakun kenan. Ba shakka halittar ɗan adam kashi biyu ce, wanda Alƙur'ani ma ya tabbatar mana da haka, ko mun karanta a littafin Al-Aqidatu Tahawiyya. Halittar da Allah ya ma ɗan adam kashi biyu ce, kuma wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a suratul Najmi aya ta 32: huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi. Kaga halittar farko kenan. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kaga halitta na biyu kenan. Allah ya fi sanin ku lokacin da ya kirkiro halittar ku daga ƙasa, halittar Annabi Adam kenan, shi kadai ne. Amma duk halittar mu kuma fa daga mahaifa ne, mahaifan uwayenmu. Shi yasa Allah ya ƙirga su a ciki, a ƙarshe ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku. Don haka halittar Annabi Adam ba ɗaya take da halittar ƴaƴan Annabi Adam ba. Halittar Annabi Adam, Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani da ya ce ya yi ta da hannuwansa da kansa. In mutum ya kare ta wannan ya kafurta. Allah da kansa ya ce ya halicci Annabi Adam da hannuwansa. So kaga kenan dole ne mu gaskanta, bare kuma hadisai da dama sun tabbatar da haka, halittar Annabi Adam da hannu ne, wanda hadisi ya tabbata daga manzon Allah, wanda yana silsilatu sahih hadisi na 1630. Wannan ya ce ina da shago a kasuwa na sai da kaya, sai corona ta zo aka shiga lockdown, ya kai wata 6 a kulle ba a kasuwanci. To yanzu shekara ta yi, ina so in fidda zakka. To yanzu tun da wata 6 shago na kulle, yaya kenan? Ita zakka ba ruwanta da an kulle shago ko an buɗe. In dai kana da kuɗi lokacin zakka ya yi, da kuɗin da ake sarrafa shi da wanda an aje shi ba a taɓa shi ba, ba a ma taɓa shi ba, in zakka ta yi dole sai an haɗa. Dole ne a haɗa su gaba ɗaya a fitar da zakka. Misalinsu shine mutumin da yake da kuɗi yana jujjuyawa a kasuwanci, sannan ya ɗauki kuɗi ya ba da deposit zai je aikin hajji. In shekara ta yi bai tafi hajjin ba sai ya haɗa da shi. Da wanda ya aje kuɗi a banki saboda zai yi aure, ai baka riga ka ba da sadakin ba ko? Lokacin zakka na yi sai ka haɗa da shi. Amma idan ka ɗauka ka miƙa na sadaki, to wannan kuma ya tafi. Shi ko hajji baka riga ka tafi ba, saboda haka dukiyar ka ce. Don haka ka'ida ne za ka fitar ma zakka. Shi ita zakka idan an tashi yin ta, ba a lissafi, ba a la'akari da shekara ga kowane kuɗin, shekarar nisabi ake dubawa. Kamar misali, kana da dukiya ta kai zakka, gobe ne za ka fitar da zakka, yau sai ka samu 1,000. Idan ka zo zakkan gobe wanda wancan ya shekara, wannan 1,000 a yau ka same ta kwananta ɗaya, amma ita ma sai ta shiga wannan zakkan, saboda tana bin asalin nisabin dukiyarka. Ranar da za ka fidda zakka, duk kuɗin da ya zo ana hukunta nisabi a kan shi, ana hukunta shekara a kansa. Ba za a ce a wannan kuɗin watansa 6 a aji, wancan wata 5, wannan lissafin babu shi. In ka tashi zakka, duk wata dukiyarka Ana kaddarawa ta shekara, da wanda ta shekara da wanda bata shekara ba. Wanda yana cikin Fatawa Bin Baz, mujalla na 14, shafin 130, da kitabun Mawsu'atul Fiqhiyya, mujalla na 3, shafi na 20. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ya sauke wannan. Bari mu tafi da shi wannan ya ke. Mu tafi da shi a sauke shi.